أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda da rahamarsa da falalansa ya raya mu zuwa wannan rana ta Juma'a, ya ba mu dama da ikon halarta masallacin Juma'a don gabatar da sallan Juma'a. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. ‘Yan uwa waɗanda Allah ya karɓi rayukansu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma da muke raye, Allah ya sa rayuwan ta amfane mu duniyarmu da lahirarmu. Huɗubanmu ta yau, abinda za ta tunatar da mu game da al'imamul adil, ma'ana shine shugaba wanda yake adili. Shugaba adili, za mu ji yane ne matsayin shugaba adili yake. Amma da farko muna tabbatar da godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya umarce mu da bayar da amana ga ma'abota ita, ya tsoratar da mu daga yin mu'amala da algushu. Mun san dai an ce algushu, Allah ta'ala ya yi mana kashedi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana kashedi, yana cewa man ghashana falaysa minna. Duk wanda ya mana algushu, manzon Allah ya ce ba ya tare da mu. Wal khiyana, da kuma ha'inci. Sarki ya tabbata ga wanda ya tattali aljanna ga waɗanda suka kyautata ayyukansu har da ƙari. Malamai suka ce ƙari shine ganin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki wanda ba wani abin da ke ɓoye wanda ke ɓoya gare shi, aiki ne ko kuma barin aikin, ka yi ko kuma ka ƙi, ko kuma hatta irada ka yi nufi, ba abin da ke ɓuya gare shi. Ina shaidawa babu abin bauta ma da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba da abokin tarayya. Muna kaɗaita shi da zantuttukanmu da ayyukanmu na sarari da na ɓoye. Ina shaidawa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawansa ne ko manzonsa ne. Hakika ya kasance abin koyi wanda yake misali. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun ko iswatun hasana fil wafa'i bil ahdi, wajen cika alƙawari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin koyi ne wajen cika alƙawari, domin Allah ya ce ku cika alƙawari, domin alƙawari abin tambaya ne, da kuma bayar da amana, da kuma nisantar da al'ummansa daga barin zalunci da ha'inci. Ya Allah, kai tsira da aminci ga bawanka ko manzonka shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'abocin ceto ranar kiyama, da sahabbansa waɗannan da suka karɓi umarni daga gare shi kuma suka aiwatar da umarnin, suka kuma hannu daga dangane da abin da manzon Allah ya hana su da zuciya wadda take tsaftatacciya, kuma game da alkawarin Allah suna masu miƙa wuya, game da narkon azaban Allah da hukubansa suna masu ma'ana taka tsantsan, suna masu jin tsoro. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmi, ina makaina wasiya da ku da jin tsoron Allah mai girma da buwaya. Ya ku ‘yan uwa masu daraja, ku zo tare da ni mu saurari Sa'id ibn Suwaidin indama khataban nas, lokacin da yake mutane huɗuba a Himas, yana cewa: ya ku mutane, lalle musulunci yana da wani katanga, yana da wani babban ganuwa mai ƙarfi, yana da kuma ƙofa amintacce shi Islama. Sai ce katangar na musulunci shine gaskiya. In uwa musulmi, Allah da kansa yana cewa ku waɗanda kuka yi imani, ku kasance tare da masu gaskiya. To wannan shine katanga na musu duk musulmi, ana buƙatar ya zama mai gaskiya.
Ƙofa na musulunci shine adalci. Musulunci ba zai gushe ba yana da ƙarfinsa matuƙar dai ma'ana jagororin musuluncin nan suka ɗauki matakai. Ɗaukan matakan ba wai shine shugaba ya ce bari ya kashe mutane ba da takubba, ko in yanzu ne a ce da bindigogi, ko kuma ya ce bari ya buge su da bulala. Abin da ake so alqada'u bil haqqi, yayi hukunci da gaskiya. Sannan kuma wa akhzan bil adli, yayi riko da adalci. To waɗannan abubuwa su ne musulunci yake da buƙata ga duk musulmi ya tsare kai, hata wanda ba musulmi ba. Ku zo tare da ni ya ku ƴan uwa masu daraja, mu saurari Imamu Hassan al-Basri, ma'ana yana siffanta shugaba wanda yake adali. Lokacin da aka khalifantar da Umar ibn Abdul Aziz, Allah ya ji kansa, a matsayin khalifa, sai ya rubuta zuwa Imamu Hassan al-Basri ya siffanta masa shin wane ne shugaba adali. Imamu Hassan al-Basri yake siffanta shugaba adali, sai ya rubuta zuwa gare shi, Allah ya ji kansa, ya ce ka sani ya kai Amiral Mu'minin, lalle Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shugaba adali shine tsayuwan dukkan mutum wanda ya karkace. Duk wanda ya karkace daga doron hanya, to shugaba adali shi ya zawo da shi, ya miƙar da shi, ya koma hanya mai kakkiya. Ma'ana in ya sauka shoulder ne, to ya mai da shi kan hanya. Shine kuma ke daidaita dukkan wani ja'iri, shi ke daidaita shi akan hanya. Kuma duk wanda ya ɓaci, to shugaba adali shi ke gyara shi. Kuma shugaba adali shine ƙarfin dukkan mai rauni. Kana tunanin mutum bai da rauni, abin da bai da ƙarfi, ka zalunce shi, to shi yana da mai ƙarfi, shugaban nan zai ƙwato mai haƙƙinsa, shi ma mai ƙarfi ne. Kuma duk wanda aka zalunta yana da yaƙinin cewa za a yi mashi adalci. Kuma razana ne ga dukkan wani wanda ake zarginsa, inda ya san baya da gaskiya, to yana firgice ne matuƙar akwai imamul adil, shugaba adili. Imamul adil ya ce ya amiral muminin, karra'i shafiqu ala ibli, shi shugaba adali kamar ka ce makiyayi ne wanda yake kiwon raƙumansa, ko ka ce shanunsa ko awakinsa, yana kaffa kaffa da wannan dabbobi nasa, kuma yana mai tausasawa. Duk inda ya san da wani dausayin ciyawa, can zai kaɗa dabbobinsa, kuma yana ƙoƙari kada ya kai su inda za su hallaka. To shugaba adali haka yake. Allazi yartada laha atyabul mara'i, wanda yake ko da yaushe yana neman ina ne wurin wani makiyayi mai kyau da ga ciyawa ga abinci, in sun gama ga ruwan sha. To ƴan uwa, wannan shine shugaba, siffan shugaba adali. Sannan kuma yana ƙoƙari ya kare su daga dukkan wani makiyaya inda za su je ma'ana su hallaka. To haka ake so shugaba ya kasance. Wa yahmiha min as-sibai wa yukanniha min al-aza al-harr wal qar, ya kare ta daga dukkan wani zakoka, raƙuman nasa ko shanun nasa ko awakin nasa ko tumakin nasa. Haka nan in lokacin sanyi ne ba, me muke gani? Za mu ga ma'abota dabbobi har hura masu wuta suke, kila kuda da sauran sun dame su. To haka ake so shugaba ya kasance. Imamul Adil ya Amiral Mu'minin, Imam Hasan al-Basri ya ce kal abil hani, kaman uba ne mai tsananin soyayya ga ɗan shi, ala waladihi. Haka shugaba yake ga talakawansa, kaman uba ne mai tsananin tausayi ga ɗansa. Mun san dai ɗansa ba zai so ɗansa ya cutu ba. Shi uba mai tsananin soyayya ga ɗansa.
Shin shi uba yana ƙoƙari yau dukkan wahalan da zai yi lokacin da yaran suna ƙanana, sannan in sun ɗaga sun fara girma ya karantar da su, sannan ya yi ƙoƙarin duk abin da zai nema don saboda 'ya'yan nan a cikin rayuwarsa, har ma yana ƙoƙari ya bar masu bayan mutuwansa ya zama sun gaji wannan abin. To kusan wannan abubuwa haka ake so shugaba ya kasance. Wannan yana tun da abin nan, Allah ya ji kansa Ahmadu Sardaunan Sokoto ko Sardaunan Najeriya zan ce. Yayi in ka duba abubuwan da yi irin su ne, ma'ana abin da ya shafi sarakuna wanda yake sun shafi musulunci, sai aka bar mu da 'yan siyasa wanda yake su ne suke da dinshi, ma'ana tasiri na Islama tare da su, suna tuna gabansu, suna tuna bayansu, suna tuna lahiransu. Imamul Adil ya Amiral Muminin kamar uwa ce wadda take mai tsananin tausayi ga ɗanta, uwar kuma uwa ta kirki mai tausasawa ga ɗanta. Haka shugaba yake. Ita uwa za ta ɗauki ɗan nan tilas wajen haihuwarsa, tilas ta raine shi yana jinjiri. Idan bai yi bacci ba, ita ma ba za ta yi bacci ba. To haka a shugaba ake so ya kasance, ba talakawa suna cikin halin kakani shi yana cikin kwanciyar hankali da natsuwa ba. Shugaban adali kamar wancan da take ba ta yin bacci in ɗanta bai bacci ba, tana samu natsuwa ne idan ɗanta ya natsu, tana shayar da shi wani lokaci kuma iyakai yaye ta yaye shi, tana farin ciki in ɗanta na cikin lafiya ƙalau, kaga uwa na murna tana. To haka shugaba adili yake. ‘Yan uwa, waɗannan su sai mu ya to yaya muke a cikin rayuwarmu yanzu? Yaya Najeriya mu take? Tana farin ciki ne da lafiyar ɗanta, tana baƙin ciki idan ɗanta yana fama da rashin lafiya ko wani damuwa. Ƙarshen maganar Imamu Hassan al-Basri ya ce, ya kai Amiral Mu'minin, ya ce ka sani kana da wani gida banda wannan gidan wanda kake ciki, wanda zai zama wannan gida shine makomanka, sannan dukkan masoyanka za su rabu da kai, ya kai Amiral Mu'minin, wanda za su miƙa ka zuwa wannan gidan naka mai zurfi, kana kai kaɗai. Da haka ka yi guzuri don wannan gida dangane da abin da zai aboce ka a wannan gidan wata rana, sannan kuma ka yi guzuri don wata rana, ranan da mutum za ka ga yana guje ma ɗan uwansa, yana guje ma mahaifiyarsa, yana guje ma mahaifinsa, yana guje ma matansa da 'ya'yansa. Ka tuna, ya kai Amiral Mu'minin, yayin da Allah Ta'ala ya tayar da dukkan halittun da ke cikin kaburbura, aka bayyanar da abin da ke cikin zukata, yake ce ma Umar ibn Abdul Aziz, ya ku ‘yan uwa masu daraja, ina makaina wasiya da ku da mu ji tsoron Allah, domin da jin tsoron Allah ne bawa yake rabauta gobe kiyama. Ya ku ‘yan uwa, yau gashi mun wayi gari, musamman a cikin wannan ƙasa tamu ko cikin duniyar mu ma baki ɗaya, musamman a cikin wannan zamani namu, ha'inci ya yawaita. Duk wanda aka ɗora mashi wani nauyi ko aka bashi wata amana, to za ga kaɗan ne ke ƙoƙarin tsare wannan amana, kaɗan ne ba zai yi ha'inci ba. To al'amari ya yi muni. Ga kuma rashin cika alkawari. Bayan mene? Allah Maɗaukakin Sarki shi ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku cika alkawari. Amma kuma gashi Kai ka ce kaman ba sallah, bayan ana cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi. Sallah tana hana alfasha da duk wani abin ki. To amma sai ga to anya ba alaman tambaya a sallolinmu. Da za ka yi hulɗa da mutane 10, to a cikin 10 ne yana da wuya ka ga ba ka samu, ƙila a samu menene za mu ce biyu cikin ma'ana, to za mu ce ma misali ƙila ma ka ce bai wuce ka samu mutum ɗaya ba ko biyu wanda za ka samu ya tsallake wannan gada. Na farko ya riƙe amana, na farko ya cika alƙawari. Da wuya ka samu biyu ma a cikin 100. To ga zalunci ya yi yawa, ga ƙarya wanda yake hatta shugabanni ba sa jin kunyan yinta, ga yawan kisa wanda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kashe mumini ɗaya shine mafi ma'ana tsanani dangane da gushewan duniya baki ɗaya. Ga zina ta yi yawa, ga luwatsi, har ma ƙungiyoyi ake da shi, da an kawo mutum kuma sai ga an yi wugi-wugi, sai zuwa can sai ga ya dawo ya ci gaba da hidimarsa. Ga musahaka, ma'ana lalatan mata da mata. Ga shan abubuwan maye kala-kala yawa, almuskirat, kullama khamara al-aqla fa huwa khamrun. Shan giya kala-kala daban-daban masu rufe hankali. Ga sata ta yi yawa, ga caca yanzu ma har a gida ta wayoyi da sauransu ake yi, matan aure su ma suna yi. Ga tatfif, tauye mudu wajen awo na mudu ko kuma skeli, duk ga nan ya yawaita. Ku duba ya ku ƴan uwa musulmi, kowane ɓangare na rayuwa al'amari ya kai matuƙa. Wannan yana daga cikin abubuwan da ke ƙara nuna mana cewa alamomin da ake faɗa na tashin alkiyama suna ƙara matsowa. Wannan kuma daga shugabanni da talakawa abin yana neman ya game kai, hatta makarantu na alƙur'ani, hatta makarantu na islamiyoyi, hatta makarantu na boko, tun daga firamare har zuwa jami'a. An ruwaito daga Abdullahi ɗan Amr ɗan As, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda huɗu idan suka kasance tare da kai, to kar ka damu da dangane da duk wani abun da ya kurce maka na duniya. Wasu abubuwa ne wannan? Na farko, hifzu amanatin, in ya zama kai mutum ne mai ƙoƙarin kiyaye amana, mai ƙoƙarin tsara amana, to duk abin da ya kurce maka na duniya kar ka damu. Sannan na biyu, wasidqu hadisin, da gaskiyan magana. Duk in za ka yi magana gaskiya, ba ka tunanin wani abu, za ka ji tsoron Allah ne ka faɗi gaskiya abin da ka sani, in ma an tambaye ka ne. Sannan da kyakkyawan ɗabi'a, in mutum ya zama mai kyakkyawan ɗabi'a, to duk abin da ya kuce mai na duniya kada ya damu. Wa iffatin fi tu'ma, da kamewa wajen abinci, kamewa wajen abinci, duk abin da zai ci yana taka tsantsan, wannan halal ne ko haram ne. In halal ne fa ni'ima, amma in haramun ne yana ƙoƙari ya kame kanshi daga wannan abin. To idan mutum waɗannan abubuwa suka kasance tare da shi, to kada wani abu ya dame shi wanda ya rasa game da wannan duniya ɗin. Da haka ya mu bayan Allah, mu tuba zuwa ga Allah ya ku muminai, ko ma samu babban rabo.
Ya ku bayin Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu gyara ayyukanmu, mu tuba zuwa gare shi, ko Allah ta'ala ya yi mana rahama, ya ji kanmu baki ɗaya. Ya ku ‘yan uwa, da haka muna roƙon Allah ta'ala ya wayar da wannan musuluncin da musulmai baki ɗaya, ya ƙasƙantar da mushrikai ko shirka da mushrikai baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya sanya aminci da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ya Allah, ka sanya aminci da natsuwa musamman a arewacin Najeriya da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Ya Allah, ka shugabantar mana zaɓaɓɓu daga cikinmu, kada ka shugabantar mana da asharare daga cikinmu, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, duk wanda ya nufe mu, ya nufi al'ummarmu da mummunan abu, ya Allah, ka mayar da shi a kansa. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga al-mukhtatifin. Abinda ake cewa mukhtatifin su ne ma'ana masu zuwa su kama mutane su je su yi garkuwa da su, su nemi fansa. Ya Allah, ka kai mana katangan ƙarfe daga su. Ya Allah, ka isar mana game da sharrinsu. Ya Allah, kai gafara ga musulmai maza da musulmai mata wanda suka shaida da wahadaniyarka suka kuma mutu akan haka, ya Allah Ubangijin talikai. Ya Allah, ka ba mu kyakkyawa a nan duniya, ka ba mu kuma kyakkyawa gobe lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana muwafaka.